Bid'a mahada, wato tsantsar biɗa, ita ce abin da gaba ɗaya babu shi, babu dalilin shi, sai mutum ya zo ya kawo shi. Wannan ita ake kira tsantsar biɗa. Akwai albid'atul idafiyya, biɗa wadda asalin abin yana da asali, sai aka kawo shi aka jingina shi ga wani abu ko aka jingina mishi wani abu. Waɗannan bayanan da nake yau shekara 670 da wani abu al'imamu al-Shatibi al-Gharnati ya rubuta, suka karanta a cikin littafin al-I'tisam da littafin al-Muwafaqat. Saboda haka jama'a, magana dangane da biɗa magana ce wadda take ba ta da sassauci, ba ta da sauƙi ko misƙala zarratin. Domin kaji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa duk biɗa bata ce, duk bata wuta ce. A nan Annabi yake cewa wanda ya kirkiro wani abu ya kawo cikin wannan al'amarin namu wanda babu shi. Don haka akwai karatun Alkur'ani a musulunci, akwai salatin Annabi a musulunci, akwai tasbihi a musulunci. Amma in ka riƙe carbi fa, to babu carbi a musulunci. Carbi asalin shi daga Kiristocin Vatican aka samo shi, daga su Papa Roma John Paul da makamantansu, su Benedict da sauran makamantansu. Babu carbi a musulunci. Tasbihi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi sallama da yatsu na hannun dama, Abu Dauda ya ruwaito hadisi sahihi, yatsu na hannun dama banda na hagu Annabi yake yi. To carbi, to shi biɗa ne. To mutum ya zo ya ce ka ce tasbihi biɗa ne, sai ya ce a'a, ai baka fi mu iya magana ba. Tasbihi sunna ne, shari'a ce, amma shi yin tasbihin da carbi to shi ne aka ce biɗa ne. Saboda haka dole ne ka zama expressive, ka zama kana da eloquence of speech, you can talk well, ka iya magana sosai. Kar ka sake wai dan ya ɗauki biɗa kawai ya maka kwarmato. A'a, talk, ka yi magana, takallam bi kalamin fasih, yi magana sosai. Da haka ne ake bayyana musulunci jama'a. Amma Dan Fodiyo, me yasa kuka ji ɗazu muke condemning wasu Nigerian historian? Saboda me zuwa suke suna cewa wani Bafulatani ne shanu suka kare mishi ya zautu, ya haɗa kai da dangin shi Fulani suka bubbuge sarakunan Hausawa suka ƙwace mulki. Haka abin ya faru? Sai a ce ba haka abin ya faru ba. Sai mutum ya ce Dan Fodiyo bai yaƙi mutane ba? Sai ka ce ya yaƙi mutane, amma ba yadda ka faɗa ba. A tsaya a faɗi abin a yadda yake. To haka idan ga yadda ka faɗi abu, idan wani ya je ya fassara maka daban, kar ka yi shiru, ka tsaya ka ce a'a. Kar ka dubi girman shi, kar ka dubi wani abu, ka ce a'a, ba haka na faɗa ba, ga yadda na faɗa. To yadda ka faɗa ɗin nan, to ka tsaya akan haka kuma da dalilanka. Sau da haka jama'a ku kiyaye. A nan Ɗan Fodiyo yana cewa duk wanda ya ƙirƙiro wani abu ya kawo cikin addinin musulunci wanda babu shi, to an mayar mishi kenan, ibadan nan ba a karɓe ta ba.